Isra'ila ta kai hari kudancin Lebanon sa'o'i bayan yin sulhu da Hezbollah. Amurka da Iran za su ci gaba da tattaunawar zaman lafiya a Switzerland. Hukumomin lafiya a Afirka na neman a samar da ƙarin rigakafin cutar Ebola a nahiyar. Akalla mutane biyar ne suka mutu a hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon sa'o'i kaɗan bayan da aka yi sulhu tsakanin Isra'ila da kuma mayaƙan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya ruwaito cewa Isra'ila ta yi amfani da jiragen yaƙi da kuma jirage marasa matuƙa wajen kai farmaki yankin Nabatiya a cikin dare, wanda ya sanadin lalacewar rukunin gidajen jama'a. A jiya Juma'a ne dai Isra'ila da Hezbollah suka amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta biyo bayan wani ƙazamin fada a Lebanon wanda ya hallaka mutane 47, yayin da Isra'ila ta tabbatar da mutuwar sojojinta huɗu, lamarin da ya ƙara janyo tarnaƙi ga ƙoƙarin shugaban Amurka Donald Trump na cimma sulhu da Iran domin samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni na nuni da cewa wakilin Amurka Steve Witkoff da kuma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi na kan hanyar su ta zuwa Switzerland domin ci gaba da tattaunawar zaman lafiya da ma cimma yarjejeniya da Iran. Tattaunawar da aka ɗage bayan shirya yinta a jiya Juma'a. A ranar Laraba ce dai Iran da Amurka suka rattaba hannu kan yarjejeniyar da ta tanadi kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Ana sa ran Witkoff ya haɗu da sirikin shugaba Trump na Amurka Jared Kushner, wanda ake ganin yana Switzerland ɗin. A cikin kwanaki 60 da za su biyo bayan yarjejeniyar, masu shiga tsakani za su yi ƙoƙarin cimma yarjejeniyar ƙarshe da za ta kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya, wanda ya faro da harin da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran a ƙarshen watan Fabrairun wannan shekarar. Ita kuwa hukumar kula da yanayi ta nan Jamus ta yi gargaɗin cewa za a fuskanci yanayin zafi a dukkanin faɗin ƙasar yayin da iska mai huci ke hurowa daga yankin kudu maso yamma. Masana sun yi hasashen cewa sassa daban-daban na jihar North Rhine-Westphalia da Saxony da tsakiyar Hesse za su fuskanci zafi mai tsanani. Akwai yiwuwar yankunan yammaci da kudanci su fuskanci zafin da ya kai maki 38 bisa ma'auni na Celsius. Kazalika an yi hasashen cewa ta yiwu a samu saukar ruwan sama mai ƙarfi da kaɗawar iska, musamman ma a Baden da Swabiya. Hukumar ta ce lamarin zai yi sauƙi cikin dare, ko da yake akwai yiwuwar guguwar ta ci gaba da kaɗawa a yammacin ƙasar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a gabashin Ukraine sun tabbatar da mutuwar mutum ɗaya yayin da wasu tara suka jikata a wani hari da Rasha ta kai yankin Kharkiv. Magajin garin Kharkiv ya ce ana ci gaba da gudanar da ayyukan ceto, wanda a yayin hakan ne aka zakulo gawar wata mata da ta makale a cikin baraguzan gine-gine. Kazalika hukumomi a yankin Kherson da ke kudancin Ukraine din na cewa wata dattijuwa mai shekaru 72 ta jikkata a wani harin jirgi mara matuki a Zelenivka. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce na'urorin kare sararin samaniyar ta sun kakkaɓo makamai akalla 187 da Ukraine ta harba. Hakan dai na zuwa ne kwanaki 2 bayan da Ukraine ɗin ta kai wani gagarumin farmaki na jirgi mara matuki Moscow, wanda ya haifar da tashin gobara a babban matatar mai da kuma tilasta kwashe jama'a daga babban filin jirgin saman ƙasar. Moscow da Kiev dai na ci gaba da zafafa kai wa juna hare-hare a baya-bayan nan, yayin da tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin da Amurka ke shiga tsakani a ciki ta tsaya cak. Hukumar kula da lafiya ta Afirka ta ce dole ne a ƙara ƙaimi wajen samun kuɗaɗe domin samar da allurar rigakafin cutar Ebola a ƙasashen Congo da Uganda. Cibiyar kula da cututtuka da daƙile yaɗuwar su ta Afirka ta yi gargaɗin cewa nahiyar ba za ta iya ci gaba da dogaro da abokan hulɗarta na ƙasashen waje ba. Alƙalma sun yi nuni da cewa mutane sama da 245 ne cutar ta kashe daga cikin 933 da suka kama da ita tun daga watan wato Mayun wannan shekarar, a cewar daraktar cibiyar Dr. Jean Kaseya.
Wato bullar cutar na tuni ga nahiyar cewa da ta ƙara zuba jari a ɓangaren lafiya, kasancewar batun rigakafi babban matsala ce da ta daɗe nahiyar na fuskantar ta. Nahiyar Afirka dai na samar da ƙasa da kashi 1% na allurar rigakafin ta da kuma kashi 3 na magungunan da ake kawowa daga ƙasashen waje. To labaran kenan, yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai tare da wato Musa Tijjani Hassan, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla. Daga cikin sharhunan za ku ji cewa jihar Borno ta sake fadawa cikin wani wadi na tsaka mai wuya sakamakon sake barkewar cutar kwalara a jihar da ma jihohin da ke arewa maso gabashin Najeriya. A daidai lokacin da yanayin damuna ke karatowa a yankin Agadas na jamhuriyar Nijar, kusan a kowace rana ana ganin motoci makare da matasa da ke shigowa Agadas da zummar wucewa wuraren da ake haƙar zinariya da sauran ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. An dakatar da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran bayan afkuwar mummunan fada tsakanin Isra'ila da Hezbollah a kudancin Lebanon. To yanzu ga sharhunan bayan labaran dalla-dalla. Yayin da ake gangamin ranar 'yan gudun hijira ta duniya, gwamnatin Jamus tare da haɗin gwiwa da hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP, har ma da haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Sokoto sun ƙaddamar da rabon gidaje kyauta ga 'yan gudun hijira waɗanda ambaliya da matsalar rashin tsaro ta raba da mahallansu a ƙaramar hukumar Illela ta jihar Sokoto. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Mu'awiya Abubakar Sadiq ya aiko mana daga Sokoto.
Commission 100 housing units that were constructed.
Gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum kenan yayin da yake kaddamar da waɗannan rukunin gidaje guda 100 da gwamnatin Jamus ɗin da hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP da kuma gwamnatin jihar Sokoto suka gina wa su waɗannan 'yan gudun hijira da matsaloli suka tursasa wa baro gidajensu. Gwamnatin jihar Sokoto ta taka muhimmiyar rawa ga samar da gidajen na bayar da wurin da aka gina gidajen. Gwamna Ahmad Aliyu ya yi ƙarin bayani yayin rarraba gidajen ga magidantan da suka rasa gidajensu.
Mun zo ne domin mu ƙaddamar da gidaje 100 waɗanda wannan gwamnati ta samar domin 'yan uwanmu waɗanda suka samu ibtila'i.
Ƙasar Jamus da ta jagoranci wannan aiki ta ce wannan shine rukunin farko na samar da gidajen kafin ci gaban rukuni na biyu. Mrs. Annette Gunter ita ce jakadiyar Jamus a nan Najeriya da ta bayyana hakan a wurin rarraba gidajen.
And despite the ongoing challenges, we consider our cooperation a success.
Duk da irin ƙalubalen da ake ci gaba da fuskanta, muna ɗaukar haɗin gwiwar mu a matsayin nasara wajen inganta tsaro da kuma tabbatar da hanyoyin samun abin dogaro ga rayuwar mutane da dama a arewa maso yammacin Najeriya. Rukunin gidajen da ke kewaye da mu babban misali ne na wannan nasarar, domin suna ba wa iyalai da yara fata na samun makoma mai cike da zaman lafiya. Don haka wannan haɗakar da yarjejeniyar ya sa gwamnatin Jamus ta ƙara gudunmuwar wasu kuɗaɗe har euro miliyan 3, ƙari bisa da abun da muke aiwatarwa kawo yanzu.
Contributing in addition to what we have done so far.
Wasu 'yan gudun hijira da suka samu gidajen sun bayyana yadda suka ji da wannan.
Mu alhamdulillah, duk gwamnati da aka yi babu gwamnati da ta taɓa bai mana gidaje illa ga kuma mun gode ma Allah, mun gode mai girma gwamna. Hakika mun gode ba Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ga gwamnatin Dr. Ahmad Ali Sokoto wanda ya raba mana gidaje da kuma naira 500,000. Insha Allah kowane lokaci Allah ya kawar da matsala muna iya koma gidajen.
Bayan kammala rarraba gidajen 100 ga 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Illela, an aza tubalin gina wasu gidajen na 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Raba domin su rage masu wahalhalun da 'yan gudun hijira ke fuskanta sakamakon rashin muhalli. Mu'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
Jihar Borno ta sake fadawa cikin wani wadi na tsaka mai wuya sakamakon sake barkewar cutar kwalara da ke ci gaba da yaɗuwa cikin sauri a jihar har ma da wasu jihohin arewa maso gabashin Najeriya. Wasu bayanan da ke fitowa daga yankin sun nuna cewa masu fama da larurar sun yi wa asibitocin yankin ƙawanya. Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Irin karajin da ake yawan ji kenan a sassan birnin Maiduguri, inda motar ɗaukar marasa lafiya ke shiga lungu da saƙo tana fito da masu ɗauke da wannan cuta domin kai su asibiti da aka ware domin samun kulawar likita. A Maiduguri da sauran sassan jihar Borno, cibiyoyin lafiya da dama sun cika makil da masu fama da cutar amai da gudawa, yayin da alƙaluma ke nuna an samu mutum 12,000 da suka kamu da cutar tare da mutuwar akalla mutum 90 zuwa tsakiyar watan Yunin wannan shekara ta 2026. Wannan ya sa al'ummar birnin Maiduguri da kewaye kamar Malam Baffa Musa ke nuna damuwa kan yadda cutar ke saurin yaɗuwa da kuma halaka mutane cikin kankanin lokaci.
Abu ne abin tashin hankali, ba ma abin da zai tsorata ka. Yanzu yanzu nan zaka je a ce mutum ya kamu da wannan cutan, kankace wani abu sai kaga babu, an ce ya mutu. Wannan abun ya kamata hukuma ta ɗauki babban mataki.
Hukumomin lafiya sun bayyana cewa saurin yaduwar cutar na da alaka da ƙarancin tsaftar muhalli da rashin samun tsaftataccen ruwan sha da kuma cunkoson jama'a a wasu yankunan da rikici ya shafa. Yanzu haka dai ƙungiyoyin jin kai kamar ƙungiyar likitoci ta Nagari na Kowa, wato Medecins Sans Frontières, ko kuma Doctors Without Borders sun shiga cikin yaƙi da cutar ta hanyar ƙara cibiyoyin kula da marasa lafiya da tura magunguna da kuma wayar da kan jama'a kan hanyoyin kariya daga wannan cuta. Malam Abdulkarim Yakubu shine jami'in kula da yada labarai na ƙungiyar.
Haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyarmu ta Likitoci Marasa Shinge, wato MSF, da ma'aikatar kiwon lafiya ta jiha da ma sauran abokan hulɗa ya ba da damar haɓaka ayyukanmu ba tare da ɓata lokaci ba. Amma ci gaba da ƙaruwar cutar na nuna cewa fa ana buƙatar ƙarin himma don hana yaɗuwar cutar.
Masana lafiya kamar Dr. Yarma Ahmad Adamu, shehin malami a kwalejin horar da likitoci na jami'ar jihar Gombe, na shawartar al'umma da hukumomi kan abin da ya kamata su yi domin kare kai da daƙile yaduwar cutar.
Na farko, su jama'a, ruwan da za su sha su yi ƙoƙari su tafasa shi, sannan su tace shi kafin su sha, sannan su kiyaye 'ya'yansu kar su je su sha ruwan, don ba za ka yaron yana da matsala da wuya ka hana shi shan wannan, zai je shi ya shiga ma ya ce zai yi wanka ya sha ya taso. So na gwamnati an yi sakaci gaskiya, ka ai an ce rigakafi, to ba yi rigakafin ba, ko an yi shi bai kai yadda ake tsammani ba.
Masana lafiya sun yi kira ga gwamnati da ƙungiyoyin agaji da su ƙara ƙaimi wajen daƙile yaduwar cutar. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. A daidai lokacin da yanayin damuna ke karatowa a yankin Agadas, kusan a kowace safiya ana ganin motoci makare da matasa da ke shigowa Agadas da zimmar wucewa wuraren da ake haƙar zinariya da sauran ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, maimakon mai da hankali kan noma tushen arziki. Wakiliyar Mutula Amadu na ɗauke da rahoto daga Agadas.
A daidai lokacin da matasa manoma ya kamata su koma aikin noma bayan watanni na cirani a Agadez da ma ƙasashen Larabawa, a lokacin ne matasa ke zub da aikin noma domin tafiya wuraren zinariya da sauransu. Wannan ba ga maza kaɗai ba, har ma da mata. Ga dai ra'ayin wasu manoman da suka baro garuruwansu.
Ko gidanmu nan gadi shi na naka samu yana tura ma uwaye na suna samu abin da sun kaci, saboda mu yanzu noma ba wani abu ake samu ba, kuma ina riƙe da gidana, ina da armi.
Ina ɗan tal gwangwani, yana ɗan tal haka gawayi, haka ɗan itse wanda zan toya. Wani kamfanin muke kaiwa iya saye. Abin da muka san zai hudda mu ne muke yi. Mu yi leda, mu yi gwangwani, kiya in dai na samu a cikin nake ci.
Canjin yanayi na daga cikin abin da ke sawa matasa manoma barin garake, in ji Agal Abdu da ya fito daga karkarar Agadez domin wucewa neman zinariya, wanda ya kara da cewa dole ta sa ya bar noma.
Nan ma muna jiran mota ne wadda za ta taya da mota Belot neman zinariya. Mu manoma ne, babana ma manomi ne. Aiki ne gashi yanzu ya zo, babu yadda aka iya. Muna aikin gona, ambaliya ya zo, duk ya mana da wani amfanin gonan mu. Muna son mu yi aikin gonan ba mu iya ba. Kawai hali ne, Allah ghalib, babu yadda aka iya. Dole ne sai an fita an nema.
A Agadez matsaloli da dama ne ke sanyawa matasa gudu su bar garakensu, duk da cewa noma shine arziki, ko baka saida ba ka ci, in ji Hamidu Ali, matashi kuma manomi a Agadez.
Yau za ka shiga jardin 2 hectares, za ka tarar da ket ake yin un quart d'hectare saboda rashin ruwa. Bai kamata ba, saboda kamar menene muke nihi, akwai ruwa a ƙasa. Matasa da yawa suna son aiki, in suka tafi Algeria, Libya, mahi yawa aikin garake ne. Don in akwai shi ƙasar ku, ba za ka je wani wuri ba kana shan wahala, ana kamo ka, ana maido ka ba bisa gaskiya ba. An aka samu ruwa, Agadez ta isa ta ci da Nijar gaba ɗaya.
Barin gonakai da garake a lokacin da ya kamata a noma su na daga cikin abubuwan da ya taɓarɓarar da noma a ƙasar Nijar. Kenan sai kowa ya tashi tsaye don farfaɗo da noma ta hanyoyi da za su inganta shi, in ji Isuf Emud, shugaban ɗaya ƙungiyar matasa a Agadez.
Mun gudunmuwar da muke ba da yau, mu kan matasa, duk da mun yi karatu, mun lura da lalle sai mun koma ma noma, sai mun koma ma ƙasa. Kenan yau a shirye muke idan gwamnati ta kama mana mu koma ma noman nan.
Ƙungiyoyin fararen fula, a ta bakin Alhaji Alkasim Mato, cewa ya yi in har ana son a farfado da noma a yankin Agadez da ma ƙasar Nijar baki ɗaya, sai gwamnati da abokan hulɗar su sun tashi tsaye sun kama ma matasa da hanyoyi na zamani na noma.
In ka ɗauki nan jihar Agadez, wannan ciwo an san da shi, rashin kulawa ne. Garaken gada gare mu ƙananan garake ne kenan, wanda yake in aka yi shi ruwa da kan shi yake hudawa, ba sai an samu shi ba.
Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, matsalar cin zarafin mata da ƙananan yara na ci gaba da zama babban ƙalubale a Kamaru, duk wada ƙoƙarin wayar da kai da kuma shirye-shiryen kariya da hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu ke gudanarwa a ƙasar. Daga Duwala, Zakar Sadu na ɗauke da rahoto.
Wani bincike da ƙungiyar Afrobarometer ta fitar a shekarar 2024 ya nuna cewa kashi 48 cikin 100 na 'yan Kamaru na ganin cewa cin zarafin mata da 'yan mata abu ne da ke faruwa akai-akai a cikin al'ummarsu. Binciken ya kuma bayyana cewa kashi 63 cikin 100 na waɗanda aka tambaya sun yi imanin cewa amfani da ƙarfi daga miji wajen ladabtar da matarsa na iya zama daidai a wasu lokuta kuma a yaushe. Labarin da ke nuna yadda wasu tsofaffin al'adu da tunani ke ci gaba da ƙarfafa irin waɗannan ɗabi'u. Sanata Francois Puene ta shirya wani taron waye da kar al'umma a kan cewa matan su ɗauki matakin bayyana duk cin zarafi daga mazajensu ko abokan zama.
Le silence tue, l'indifférence aussi.
Shiru na iya kisa. Rashin damuwa ana yawan kallon su a matsayin wani ɓangare na al'adunmu, kamar suna ba da hujja ga rashin ɗaukar mataki ko rashin hukunci. Amma wannan shiru na iya zama cin amana. Yana saɓawa muhimman kimomin ɗabi'un kamar adalci, mutunci da daraja waɗanda ya kamata su jagoranci ƙasarmu.
Guider notre nation.
Haka kuma bayanan da ma'aikatar inganta matsayin mata da iyali tare da wasu ƙungiyoyin masu fafutukar kare 'yancin mata suka fitar sun nuna cewa sama da kashi 39 cikin 100 sun taɓa fuskantar wani nau'in cin zarafi a rayuwarsu. Yvonne Belema, wacce ta gina wata gidauniyar na sauraron ƙararrakin matan kan cin zarafi da suke fuskanta a Kamaru, ta ce:
Il faudrait impérativement qu'on ait des numéros que toutes les femmes et même les hommes.
Ya zama dole a samar da lambobin waya na gaggawa kowa zai iya kira, mata da maza, haka kuma makwabta ya kamata su iya kai rahoton abin da suke gani, domin idan ba ku taimaka wa makwabtanku lokacin da suke cikin haɗari ba, hakan na iya nuna cewa kuna goyon bayan abin da ke faruwa. Idan ba ɗauki mataki ba, za mu ci gaba da samun irin waɗannan hare-hare da kashe-kashen mata.
Et on aura toujours des cas de féminicide.
A shekarun baya-bayan nan an ci gaba da samun rahotannin karuwar kisan mata da ƙananan yara a Kamaru. Ma'aikatar kula da harkokin mata da iyali ta Kamaru ta bayyana cewa adadin mata da ake kashewa sakamakon cin zarafin jinsi ya kasance abin damuwa, kuma gwamnati ta fara shirye-shiryen ƙarfafa dokoki da kariya ga waɗanda abin ya shafa. Zakari Sadu daga Duwala, Kamaru.
To madalla. An dakatar da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran bayan afkuwar mummunan fada tsakanin Isra'ila da Hezbollah a kudancin Lebanon. To dangane da wannan batu, daga nan Bonn, abokiyar aiki na Latifa Mustapha Ja'afar ta tuntuɓi Abdulmajid Musa, lauya kuma mai sharhi akan sulhu da shiga tsakani da hulɗar diplomasiya a Ghana, ta wayar tarho. Ta kuma fara da tambayarsa mai rashin sanya hannu na keke da keke akan yarjejeniyar sulhu tsakanin Amurka da Iran ke nufi ga makomarta.
In za a zo teburin shawara ko za a zo teburin yarjejeniya, ana zuwa ne Da yadda da juna, ko kuwa a'a, akwai alaman cewa akwai wani hakokinmu da muke da shi za mu ajiye gefe, ɓangare na sun haje nasu, wani kuma su haje nasu. Kusan ce kamar wani ya masa ma wani ne ya zo teburin shawara, ko kuwa a'a, mai shin ya zo ya zo ya saulara ne, ba ya zo ne ya zo a yi shawara da shi ba.
Babban abin da ya kawo tarnaki shine maganar ƙasar Lebanon da Isra'ila ke ci gaba da kai mata hare-hare, kuma an jiyo shugaban Amurka Donald Trump yana wato sukan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da cewa yana ƙoƙarin yin kafar ungulu da wannan sulhun da suka yi, har ma da barazanar cewa Amurka za ta iya yaye wa Isra'ila baya, kuma in ta yaye mata baya ba za ta iya tunkarar Iran ba. Kana ganin wannan wani abu ne da zai iya kawo matsala tsakanin ita Amurkan da babbar aminiyarta Isra'ila?
Eh, zai iya kawowa, amma ya yi wuya ya fita.